Tarihin Fulani. Fulani wata ƙabila ce mai girma da tarihi wadda ta bazu a sassa daban-daban na duniya, musamman yammacin nahiyar Afirka. Fulani mutane ne masu dogon tarihi, cikakkun al'adu da kyawawan ɗabi'u. Sun fi shahara da rayuwar kiwo da yawon hijira daga guri zuwa guri, tare da harshensu na Fulfulde, wanda ke daga cikin manyan harsuna da ake amfani da su a nahiyar Afirka. A ƙasashe kamar Najeriya, Nijar, Mali, Senegal, Guinea, Burkina Faso, Gambia da Kamaru, Fulani na da tasiri da tarihi mai zurfi. Adadin Fulani a duniya ba a san yawansa ba, ko kuma ba a gama taƙiƙance yawansa ba. Amma duk da haka, ƙididdiga daban-daban sun nuna cewa yawan Fulani na duniya ya kai tsakanin mutane miliyan 20 zuwa miliyan 40. A cikin wannan adadi, kusan kashi ɗaya cikin uku, wato tsakanin miliyan 7 zuwa miliyan 10, su ne makiyaya masu yawon kiwo, wanda ke yawo daga wuri zuwa wuri suna neman ciyawa da ruwan da shanunsu za su sha. Wannan ya sa Fulani suka kasance ƙabila mafi yawan makiyaya masu yawon hijira daga guri zuwa guri a duniya. Sauran sassa na Fulani su ne waɗanda ke zaman dindindin a ƙauyuka da birane. Wasu suna noma ne, wasu 'yan kasuwa, wasu malamai da masana, wasu kuma ma'aikata da masu sana'o'in hannu. Akwai sarakuna da manyan attajirai daga cikinsu. Duk da waɗannan bambance-bambancen rayuwa, Fulani na da abin da ke ɗaure su wuri guda, wato harshensu, tarihinsu da al'adunsu. Akasarin Fulani Musulmai ne, sai kaɗan daga cikinsu da suke bin addinin Kiristanci ko addinin gargajiya. Musulunci ya taka muhimmiyar rawa a tsarin rayuwar Fulani, tsarin shugabancinsu, musamman tun bayan jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo da ya assasa daular Sokoto a ƙarni na 19. Fulani sun taka muhimmiyar rawa a siyasar yammacin Afirka. Wasu daga cikin shahararrun shugabannin da suka fito daga cikin ƙabilar Fulani sun haɗa da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, shugaban Kamaru na farko wato Alhaji Ahmadu Ahidjo, tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall, shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow, shugaban ƙasar Guinea Bissau Umaru Sissoco Embalo, Firaministan Guinea wato Bah Oury da Firaministan Mali Boubou Cisse, dukkansu Fulani ne. Haka kuma Fulani na da wakilci a manyan ƙungiyoyin duniya. Misali, Amina Muhammad, mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya wadda take 'yar Najeriya, ta kasance Bafulatana. Tijjani Muhammad Bande, shugaba na zama na 74 na Majalisar Ɗinkin Duniya, da Muhammad Sanusi Barkindo, tsohon sakatare janar na ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur wato OPEC. Waɗannan wasu ne daga cikin shugabanni da suka kasance sun fito da ƙabilar Fulani, kuma sun kasance shugabanni a wannan tsari na zamani na mulki a duniya. Fulani mutane ne masu yawan yawo waɗanda suka bazu zuwa ƙasashe da dama, ciki har da ƙasashen Hausa kamar Kano, Katsina, Daura, Zazzau da sauransu. Sannu a hankali suka barbazu a garuruwa da ƙauyuka har suka kafa mazaunai, kuma daga bisani suka kafa mulki. To wannan shiri namu na tarihin Fulani a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV zai dinga kawo muku bayanai ko kuma ya waiwayi a kan yadda rayuwar Fulani take, tarihinsu, tsarin shugabancinsu da tsarin rayuwarsu da al'adunsu, da kuma irin canje-canje da suka samu a rayuwarsu, da kuma irin ƙalubalen da ƙabilar take fuskanta a wannan zamani. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu da cikakken bayani wanda za mu fara bayanin akan tarihin Fulani. Sai an ku, mun gode.